Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta karɓi baƙuncin taron inganta gaskiya da haɗin kai a dandamalin sadarwa. A ranar Juma'a ne Jamhuriyar Nijar ta karɓi baƙuncin wani babban taron nahiyoyi da aka gudanar a otal ɗin Radisson Blu da ke birnin Niamey. Taron mai taken "Rawar da al'umma ke takawa a hada-hadar gina dokokin jama'a kan gaskiyar bayani a Sahel: Misalin Nijar." Taron dai na nufin haɗa kai tsakanin hukumomi da jama'a wajen yaƙi da yaɗa labaran ƙarya, tare da gina tsarin gaskiya da amana a duniyar sadarwa. An shirya taron ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin Ma'aikatar Sadarwa da Fasahar Sadarwa ta Zamani ta Nijar da kuma ƙungiya mai zaman kanta Search for Common Ground, da kuma goyon bayan Affaires Mondiales Canada da shirin Grassroots to Global da gwamnatin Netherlands ke ɗaukar nauyi. Taron ya haɗa da masu tsara dokoki, sai kuma 'yan jarida da kuma malamai, sai masu tasiri a kafafen sada zumunta da wakilan ƙungiyoyin fararen hula daga ƙasashen Sahel. Manufarsa ita ce samar da dandalin tattaunawa mai ma'ana da haɗin kai, inda al'umma da hukumomi ke aiki tare don bunƙasa shugabanci na zamani, ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai a cikin yanayin dijital na yankin Sahel. Wannan taro ya ƙara nuna buƙatar sake tunani kan hanyoyin kare gaskiya da amincewa a sahun labarai, musamman a yankin da ke fuskantar ƙalubale da dama na tsaro da rashin fahimtar juna.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.